Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim. Wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda ganin ta yi shiru ya ɗan girgiza hannunta. Ki fa yi haƙuri, ba don cin fuska nake faɗa miki haka ba. Ina so ki gyara ne don na zama naki ke kaɗai da yaranmu mai Husna. Ina son ki da yawa, shi yasa ba na son wani abu ya zo ya saka son naki ya rauni a zuciyata, kin ji? Tun kina ‘'yar ƙaramar ki nake son ki har kika girma. Da sauri Asma'u ta ɗago tana kallon sa, ya mata murmushi. Ba ki yarda ba ko? Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya matsa hannunta ta kuma ɗagowa tana kallon sa, muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, na san ke ma kina so na ai, amma kika yi ta ɓoyewa, amma ni tuni na gano ki, ban gaskata hakan ba sai ranar da aka saka min rana da Lubna. To kar ki damu, yau ga Umar Faruk mallakinki ke kaɗai da fodiyon mu. Amma fa idan kika ci gaba da sakaci zai zamo miki mai taya ki kula da zai samo miki mai taya ki kula da shi. Ai bata bari ya ƙarasa faɗa ba ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame sa tare da sakin wani kukan shagwaɓa. Shi ma sai ya rungume ta yana dariya, ‘'yan mata, bi min kanki a hankali, kar ki ɓallo min ruwa. Kar ki ɓallo min ruwa ɗinkin ya farke. Gashi ya kamata 12 ya kamata na kira Dr. Al'amin na ji yaushe za mu je a kwance ni. Ita dai tana lafa a jikinsa tana shashsheƙar kuka. Cikin ‘yar dariya ya ce, na san inda wannan kukan ya dosa da abin da kike so. Bara ki gani na miki, kar a saka uwata a waƙa. Ɗago ta yayi ya manne bakin su waje ɗaya tun Asma'u na mutsu-mutsun ƙwacewa har ta yi lif ita ma ta fara ba da gudunmawarta. Tun daga ranar Asma'u da ya Umar suka shirya, yanzu kam abubuwan da ta san yana so komai kunyar da take ji haka take dannewa ta masa. Ga Anty Sa'a daga gefe tana koyar da ita wasu darussan, haka ma Inna Baitu. Tunda ta fuskanci Asma'u sokuwa ce sai ta ɗauki ɗamarar koya mata yadda za ta kula da mijinta. A yanzun kam shi kansa ya Umar ya ga canji sosai. Farin ciki ya cika zuciyarsa, wani son Asma'u na ƙara ratsa jijiya da ɓargo zuwa jininsa. Shi ma tattalinta yake yi sosai, ya kai ta asibiti an kunce ɗinkin CS ɗinta. Dr. Al'amin kuma ya ba su shawarar yadda za ta kula da kanta ba tare da samun matsala ba. Ya kuma ba ta wasu magunguna. Har harabar asibitin ya rako su hannunsa ɗauke da Fodiyo yana ta yaba ƙiba da lafiyar yaran, gashi masha Allah kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Gaban Dr. Ja'afar ya faɗi don hango su Umar tsaye suna ta dariya shi da Dr. Al'amin cike da nishaɗi. Ga Asma'u a gefensu cikin kyakkyawar shiga ta alfarma. Shi kansa ya Umar ɗin sanye yake da wata ɗanyar shadda blue sai maiƙo take yi. Daɗinku da ɗinkin zamani. Ga hularsa kube ya murza mai adon farin zare da ratsin blue. Sai annurin farin ciki da kwanciyar hankali suke fitarwa. Ganin ya Umar ya karɓi Fodiyo daga hannun Dr. Al'amin, Dr. Ja'afar ya ce, kai, dama matarsa ta haihu. Duk da suna ɗan nesa da shi yana hango kyakkyawar fuskar Fodiyo da aka masa kwalliya da milik ɗin kayan sanyi na alfarma. Ya sauke wata ajiyar zuciya lokacin da ya Umar ya buɗe ma Asma'u mota ta shiga. Ya rankwaɓa ya saka mata Fodiyo a kan cinya. Sannan ya rufe su ya dawo suka yi salama da Dr. Al'amin, shi ma ya shiga motar suka tafi. Jikinsa har rawa yake yi ya shiga motarsa shi ma sai majalisa kai rahoto. Dama ya tashi daga aiki don yamma ta yi. Amarya Lubna, su Lubna amarya an tare a katafaren gidan da ta samu gado. Don ta ce ba za ta zauna gida ɗaya da matar Hafiz ba. A gidanta za ta zauna, babu musu ya yarda kuwa. Komai na alfarma ta zuba a gidan, kuɗinta kam ba ƙaramin girgiza suka yi ba. Ga 'yan aiki da ta loda a gidan, kowa da aikinsa, har da masu yi mata tausa daban. Amarci kam ita da Hafiz ana dirzarsa ji take yi kamar yanzu ta yi auren farko. Ta manta da kowa da komai nata sai Hafiz. Shi kam tarairaya iya tarairaya yake nuna mata, matarsa ma ko lokacinsa ba ta samu bare ma 'ya'yansa da iyayensa. Danginsa kam babu wanda ke zuwa gidan.
Don Lubna ta saka dokar ba ta son haɗin gambiza. Da yake lallaɓa ta yake yi sai ya yarda da zancenta. Babu ko mai zuwar masu gida, shi kam ai ya zama mijin Hajiya. Don ko ƙwayar gero bai taɓa ajiyewa a gidan ba. Komai da kuɗin Lubna ake yi tunda ta nuna tana da su, su ci mai kyau su saka mai kyau. Su yi barci a mai kyau. Dama su Amra a wajen Mom aka baro su don su ɗebe mata kewa. Suhaima. Ita dai Suhaima akwai bambanci da Lubna, don ita amarcin nata ya zo da gargada. Ashe Ramadan ɗan talakawa ne ligis, irin dai matasan nan ne masu son ƙarya da burgar tsiya. Shi ne aron kaya, shi ne na mota, da wannan abubuwan ya bige tunanin Suhaima har ta amince ta aure sa. Dama kuma tun a waje suke sheƙe ayarsu. Sai lokacin da aka kai ta ta ganta a wani ɗan gida kamar bas kwata ɗin gidansu. Ai ko ranar kwana suka yi tafka bala'i. Dole washegari ya yarda suka koma gidanta da ta samu a gadonta ita ma. Hakan ya masa daɗi kuwa don ko babu komai an samu ci gaba. Dama wancan ma babansa ne ya kama masa hayar. Dan Ramadan baya aikin komai sai tsalle-tsallen 'yan mata. Su ne samarin shaho na wannan zamanin. 'Yan mata sai a yi hattara da samarin shaho don akwai irin su Ramadan da yawa suna yawo cikin duniya. Ƙi ya ja wani wawan birki a gabansu. Duk a rikice suke kallonsa, Salman da shi ma isowarsa kenan. Ya sa ƙasar rigarsa yana toshe hancinsa saboda wata ƙura da Dr. Ja'afar ya tayar a wajen. Ganin yadda ya fito a firgice ya saka sauran miƙewa gabaki ɗaya har sassarfa yake yi. Yana haɗa ƙafa kamar zai kifa. Don ƙoƙarin ƙarasawa inda suke zaune, sai dai kuma yana zuwa gare su, kallonsu ya canza akala daga gare shi zuwa bayansa. Hafiz da Kabir har ɗan ture shi gefe suke yi don son kallon abin da suka gani sosai. Shi ma sai kawai ya waiga domin ba wa idonsa abinci. Motar ya Umar ce ta tsaya a wajen gaba kaɗan da motar Dr. Ja'afar. Fitowarsa ce ta ja hankalinsu wajen kallon mamaki a gare su. Shi kam ko ma inda suke bai kalla ba. Ya zagaya inda Asma'u take ya buɗe mata ƙofar Fodiyo ta miƙo masa. Ya karɓe shi hannu biyu yana murmushi da faɗin yauwa my dear son. Yau kana shan yawo ko? Asma'u ta fito tana murmushi yaya shi ma ai gara ya san gari ko? Cikin kallon ƙauna ya ce ko dai ke kina so ki ga garin? Ya faɗa tare da lakace hancinta. Dariya suka yi gabaki ɗaya sannan suka jera a tare suka nufi ainihin cikin mall ɗin. Ya Umar na rungume da Fodiyo ga Asma'u a gefensa cikin farin ciki. Su Hafiz kuwa tamkar sokaye haka suka dafa masu ya Umar baya da kallo tun a ƙofar wajen masu buɗe ƙofa. Suka fara russunawa suna kwasar gaisuwa wajen ubangidansu. Shi kam cike da fara'a irin ta sanin haƙƙin ɗan adam yake amsawa da nuna musu iyalansa. Suna jin haka suka rusuna suna gaida Asma'u ita ma. A ciki ma bata canza zani ba sai rusunawa ma'aikatan suke yi suna kwasar gaisuwa. Masu siyayya kam sun yi tsaitsaye suna kallon su ya Umar ɗin. Wasu 'yan matan ma har sun ƙyasa, kun san dai rayuwar nan in dai kana da 'yar dauɗar duniya to yanzu za ka ga 'yan mata na rawar kai a kanka. Allah ya sa mu dace. Da sauri Sadam ya taso ya tarbe su karɓar Fodiyo ya daga hannun ya Umar tare da gaishe su. Cikin zolaya Asma'u ta ce lallai na Rafi'a dole ne ku yi fari kai da ya Haris. Ashe kullum cikin AC kuke wuni. Dariya Sadam ya kai antinmu kin iya sharri wallahi amma ni dai ba zan ce komai ba har sai kin bani Rafi'a za ki ji bakina. Da yawan mutanen da ke gurin sai da suka dara Asma'u ta burge da yawan mutanen wajen. Dan da wata ce matar mai irin wannan wajen ai da irin shegen mai girman kan nan za a yi da ɗaukar kai amma jibi yadda take wasa da dariya da ma'aikatan wajen. Duk da dai da alama sanayya tsakaninta da shi amma ta burge su gaskiya. Ya Umar da ke musu dariya ya kamo hannunta kin ga mai Husna. Bar shiriritar nan idan kun je gida kwa yi, mu je ki sayi abin da za ki saya mu wuce. Kallonsa ta cikin langaɓe kai, yaya, saya fa, mu da shagonmu. Cikin tsokana ya ce, ke ma sai kin biya ai. Juyawa tai tana kallon su Haris da hankalinsu baki ɗaya yake kan Fodiyo. Suna su da wasu ma'aikata. Baki ta ɗaga za ta kira Sadam. Ya Umar ya sa hannunsa ya toshe bakin. Lafiyarki kuwa? Me za ki yi?
Kiransa zan yi na ji waye ya kafa dokar. Cikin dariya ya Umar ya janye hannunta suka shiga wani ɗan ɗaki, ashe ofis ɗinsa ne a wajen. Ƙofar ya maida ya rufe yana dariya, kai mai Husna, Allah ya shirya minki. Ita ma dariya tai tana bin ko'ina na falon da kallo. Manya-manyan hotunan su guda biyar ta gani a kowace kusurwa ta ofis ɗin. Ita da shi da Fodiyo a kowace kusurwa. Sai kuma a saman tebur ɗin an ajiye wani madaidaici ita da shi nan ma da Fodiyo. Kallonsa ta yi, shi kuma ya ɗaga mata gira yana murmushi. Ita ma ta sakar masa da murmushi tare da zuwa ta rungume shi. Hannu biyu ya karɓe ta shi ma ya ƙanƙame kayansa. Burinsa kullum ya ga Husnarsa cikin farin ciki. Yarinyar da ta masa halacci a lokacin da mutane masu yawa da mahimmanci a rayuwarsa suka guje sa. Yarinyar da ke son sa don Allah ba don dukiyarsa ba. Yarinyar da ta sadaukar da duk wani farin cikinta domin nasa ya inganta. Yo idan ma ya gaza nuna mata ƙauna, ai ya yi butulci mai yawa. Asma'u ta ɗago tana kallon sa amma fuskarta ta ɗan sauya cikin langwaɓe kai ta ce, ya Umar, ban ga su twins ba. Shi ma fara'arsa ya rage sannan ya kau da zancen ta hanyar cewa mu je yamma na yi. Kar mu kwasar wa Fodiyo sanyi ya zo yana mura. Komawa ta yi ta kuma ƙanƙame sa, yaya, ka bani amsar tawa tambayar mana. Wannan ba maganar nan ba ce, bari sai mun je gida. Bai jira amsar ta ba ya fice abinsa. Ita ma dole ta take masa baya don ta san halin kayanta sarai. A ƙofar ofis ɗin ta same shi yana jiranta, a hankali suke ta zagayawa suna ɗaukar abin da suke buƙata. Da wanda Fodiyo yake buƙata. Har da Hasiya da Inna Baito da za ta koma gobe idan Allah ya kai mu. Sosai suka lodi abubuwan buƙata, suna gamawa wani ma'aikaci ya zo ya karɓi kayan. Wajen cashier's ya je, Haris da Sadam suka karɓa aka yi total. A mamakin Asma'u sai ta ga ya Umar ya je ya ba su ATM ɗinsa sun cire kuɗin. A ranta ta ce ashe da gaske yaya yake yi. Bayan sun gama komai tsaf suna shirin fita sai ga Yazid da Muktar sun dawo daga wajen aiki. Dama haka suke yi. Idan suka dawo sai su leƙo su ga yadda komai yake tafiya kafin su tafi gida. Juna suka rungume suna murna, Muktar ya ce mutumina ka ce soyayya ka fito. Dariya ya Umar ya tare da faɗin Allah ya shirya ka Muktar. Amin suka faɗa cikin dariya. Asma'u ta gaida su da tambayar aikinsu duk suka amsa cikin fara'a. Sannan Yazid ya karɓi Fodiyo na faɗin ku ɗan raka mu wani waje mana kai da madam. Ya Umar ya ce to a ja zuga, ina kuma za ka kai mu? Mu da ke shirin tafiya gida. Ku dai ku biyo ni kawai. Haka kuwa suka rankaya suka tafi. Asma'u na a bayansa. Ganin inda suka dosa ya Umar ya ja tunga cikin haɗe fuska. Yazid da Muktar suka ce babu jayayya a tsakaninmu. Ya Umar bai ce komai ba ya kaɗa kai suka ci gaba da tafiya har majalisar su Dr. Ja'afar. Suna ganin sun nufo su kuwa suka yi gum daga sambatun surutun da suke yi tun ɗazun a kan ya Umar. Hannu suka yi ta ba su ana gaisawa duk jikinsu ya yi sanyi. Yazid ya miƙa musu Fodiyo, to ‘yan uwa ga fa Usman Fodiyo. An kawo shi ne shi da madam domin su sanya albarka a wajen dadinsa Umar da ya gyara. Kallon kallo aka fara, Salman da ya karɓi Fodiyo ya yi murmushin takaici a ransa ya ce, ga shi kyakkyawa kuwa. Asma'u ta ce, ya gajiyar ku ya iyali? Idan ba za ku damu ba muna gayyatar ku walima ta miƙa godiyarmu ga Allah a kan ni'imomin da ya azurta mu ciki. A kan ni'imomin da ya azurta mu a ciki ga ɗaya daga ciki nan shi ne gyara mall ɗinmu da ya dawo kamar ma wuta ba ta ci shi ba. Na biyu shi ne kuɓutar kayan ya Faruk daga hannun custom. Na uku shi ne albarkar haihuwar Fodiyo da Allah ya azurta mu da samu. Yadda take magana a dake ta yi mugun ba su mamaki. Shi kansa ya Umar kallonta yake cike da al'ajabi da birgewa. Bai taɓa tunanin matar tasa jaruma ba ce ba sai a yau. Duk da dai ya san dama Asma'u akwai tsiwa amma a zatonsa ta daina. Muktar da Yazid kam ba ƙaramin birge su Asma'u ta ba don sai zabga murmushi suke yi. Tana gama faɗa kuwa ta ce ina fatan za ku amsa gayyatar mu. Na bar ku lafiya. Yaya, idan kun gama ina mota. Ta juya cikin takun girma ta bar wajen, duk bin da suka yi da kallo. Sai kuma kishi ya taɓa zuciyar ya Umar da ɗan ƙarfi ya ce malamai, kallon ya isa haka ko kun manta matar aure ce. A jiya zuciya suka sauke su duka kowanne yana mai janye idonsa daga kanta. Yazid ya miƙa hannu ya karɓi Fodiyo da har yanzu yake a hannun Salman. Sai wani ƙara ƙanƙame sai yake yi tamkar nasa.
Yana karɓa suka bar wajen, a cikin su Dr. Ja'afar babu wanda ya iya koda ƙwaƙƙwaran tari. Har su Muktar suka kai ga motar ya Umar. Asma'u na ciki Yazid ya mika mata Fodiyo sannan ya ce, "Madan, sannu da ƙoƙari. Ai ban san haka ke ma kike ba da jarumta." Dariya suka yi gabaki ɗaya ya Umar ya ce, "Tab, ai dama Husna matsiwaciya ce, ku kawai take ma alkunya. Ko ba haka ba tawan?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Hararar wasa Asma'u ta ma ya Umar ta ce, "Ba, banda dai sharri my boss." Nan ma dariya suka yi sosai. Su Tasi'u duk suna kallon su, kuma a zaton su su suke ma dariyar. Don haka duk jikinsu ya kuma yin sanyi. Wasu ma sun fara nadamar abin da suka aikata a yau. Ya Umar ya tada motar suka yi sallama da su Yazid suka tafi. Da ya zo saitin su Dr. Ja'far ma sai da ya ɗaga musu hannu amma ko tari babu wanda ya a cikinsu. Dan duk sun yi gum. Tun da su ya Umar suka bar wajen babu wanda ya iya cewa eh a cikinsu. Sai dai kallon kallo kawai da zare idanu. Ni kuma dai na ce hmm. A hanya ya Umar da Asma'u sai hirar abin da ya faru suke yi suna dariya. Da haka har suka isa gida, ya Umar ya kwashi ledojin ita kuma ta saɓi Fodiyo suka shiga. A falo suka iske su Hasiya da Inna Baito suna cin tuwo. Bayan sun musu sallama suka zauna ya Umar ya ce, "Inna, yau tuwo aka mana?" "Wallahi tuwo ne Umaru, ni dai na gaji da jin shinkafar nan." "Ai wallahi Inna kin taimake mu. Ni kaina ba wani damuwa ne da irin waɗannan abubuwan. Ni fa in aka bani tuwo to an min daidai, amma su o'e ai ba a so sai dai kayan kwaɗayi." Asma'u da ta san da ita yake yi ta cuno baki gaba amma bata ce komai ba. Ya Umar ya ce, "Ni dai kar a ji haushina ban kira suna ba dai ko Asiya?" "Oho dai, ai kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake," cewar Asma'u tana barin wajen. Dariya suka raka ta da ita su duka, ya Umar ya miƙe na faɗin, "Inna, bara na rage kayan jikina na je masallaci don yau zaman cin tuwo za mu yi." "To Umar, a fito lafiya." "To innarmu, gobe yanzun mun yi kewarki wallahi. Da ma ki yi zamanki tare da mu kawai, za mu yi farin ciki wallahi." ‘Yar dariya kawai Inna bai ta ce, "A'a Umar, mijina fa." Sai dai kuma haka Inna amma ji muke kamar kar ki tafi. Dariya kawai Inna bai ta yi. Shi kuma ya shige ɗakinsa. Lubna. Zaune take a ƙawataccen falonta, ta miƙe ƙafafu gabanta kayan furut ne da aka yanka ƙanana gefe kuma ga farfesun kaza da ya gama haɗuwa. Ni kaina 'yan rahoton taku sai da yawuna ya tsinke. A hankali take ci tamkar ba ta so gefe kuma masu aikinta ne ke mata tausar ƙafafunta. Wayarta da ke ringin ta miƙa hannu ta ɗauka. Ganin mai kiranta ya sa murmushi faɗaɗa a fuskarta. "Hello, Hajja Sadiya, ya kike?" Daga can aka amsa mata da lafiya lau Hajiya Lubna, dama kaya ne suka iso shi ne na ce bara na sanar miki kafin mutane su zaɓe. Wani murmushin ƙasaita Lubna ta yi tare da danna tsokar nama a bakinta. Cikin taunar nama ta ce, "Ok Hajja Sadiya, na gode fa. Zuwa anjima kaɗan zan shigo insha Allah. Dan muna da biki satin sama." "To shi kenan, Allah ya kai mu lafiya." "Mhm," ta faɗa. Tana ajiye wayar ba tare da ta yanke ba. Kaɗan ta kuma cin naman ta tura shi gefe tana yatsuna fuska. "Bilki, a kai min fruit ɗin nan cikin firij sai na dawo zan sha." Ta yi magana idonta a kan 'yar aikin da ke dama da ita. Cikin hanzari kuwa Bilki mai aiki ta amsa, ɗauka ta ta nufi kicin domin cika umarnin madam. Lubna kuwa ɗaki ta shiga. Aka sake sabon wanka cikin shiga ta alfarma sai ga ta ta fito riƙe da key ɗin mota da ƙaramar handbag mai azabar kyau. Takun Lubna kawai abin kallo ne don tabbas 'yar gayu ce ta faɗa. Ta faɗa da ƙari, komai nata mai aji ne. Motar da ta shige sai gidan Hajja Sadiya Dillaliya, amma mai lasisi don kuwa kaya ne na manyan ƙasa take kawowa. Babu tambayar miji a tsarin Lubna a yayin da za ta unguwa sai dai ya zo ya iske ta bata nan. Yanzu ma tana fita yana shigowa unguwar. Ya ɗan ga gilmawar motarta amma zuciyarsa bata amince ita ɗin ba ce ba. Sai da ya shigo harabar gidan ya faka tashi motar sannan ya kula babu ɗaya daga cikin motocin Lubna. Don kuwa motar Lubna aƙalla ta kai huɗu a gidan kuma duk na garari ne.
Da nuna wa Sa'a. Bai ce komai ba, ya nufi cikin gidan. Babu kowa a falon sai ƙarar AC da na TV, su Bilki suna can kan sauran farfesun da Lubna ta rage suna ci ita da Saude. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.